Ƙarfin sha'awa kashi na 7.
Nawa ne kuke buƙata na ɓangaren ki da ƙawayenki? Zan shiga busy ne, shi yasa na ce bari in zo in sallame ku. 20 miliyan yayi, sabida anko ka san ni zan ba su, in bai kai ba zan cika. Ta faɗi tana murmushi. Ji bakinta a nan, wai za ta cika. Salon mu samu saɓani ki ce anko ma na kasa yi wa ƙawayenki? Ya faɗi yana murmushi. Dariya take sosai don yau ya saki jiki da ita suna hira. Haba dai Prince, wani irin gori kuma? Allah ba zan maka ba. Ta faɗi tana ci gaba da dariya. Dariya take sosai don yau ya saki jiki da ita suna hira. 25 miliyan ya tura mata account ɗinta, inda suka jima suna hira kamin ya mata sallama ya baro gidan nasu. Nadiya har da su kukanta don bata so ya tafi ba. Ya yi mamakin ganin go-slow akan hanyar shi ta komawa gida. Ko da ya tambaya, ce mishi aka yi mota ce ta faɗa a gurin, shi ne ya kawo go-slow ɗin. Sanin da ya ba zai iya jira ba ne sa ya canza hanya ya bi ta inda yake ganin ta fi mishi sauri. Yana tafe ne wayar shi ta yi ƙara, ko da ya duba Hamida ce. Ɗaga ya yi bayan ya yi parking a gefen wata almajira da ke gefen titi. Bayan ya ɗago ɗin ne ta ce, "Yaya, kana ina ne don Allah?" Ta faɗi a shagwaɓe. "Ina cikin Salari ne, go-slow ya bi da ni ta can." Ya ba ta ansa yana kallon titi. "Good yaya, don Allah daidai gidan mai akwai shagon Sirbaja Beauty Luxury. Na yi odan shower gel, please ka tsaya ka amso min." Ira direba, mami amarya ta aike shi, ciwon Hamida cike da magiya.
Hamida, ni ne kuma ɗan aikenki? Ba kya tashi ba da saƙo sai kin duba kin ga bana gida ko? To ba inda za ni. Ka yi haƙuri Big Bros. Adalin sarki. Mai ci da iyalinsa abinci a kwanon silba, shi ya ci a tasa, a taimaka, cewar Hamida tana dariya. Murmushi ya ce, "To za ni, sai ki kira zan anso miki, amma ki ce su tsaya a titi da na ƙarasa su bani in wuce," ya bata amsa. "To yaya, na gode, sai ka dawo." Kashe wayar ya ajiye ta a gefe. Ya danna start a jikin mota yana ƙoƙarin hawa titi. Side mirror ɗin shi ya kalla gefe da gefe kamin ya hau titi. Ta mirror ɗin ya hangi almajira da ke gefen titi kusa da inda ya faka motar tashi. Zaune take tana cin rogo da ƙuli, tana kuma ɗaga ma masu wuce hannu tana faɗin, "Allah ya kiyaye, a dawo lafiya, a bama na annabi." Duk tsawon lokaci, duk tsananin rama ko muni, Mahir ba zai mance da fuskan Mahara ba da yake kallo ta cikin madubin motarsa a halin yanzu. Jikin shi ya kama rawa, wani irin tsoron Allah ne ya ƙara shigar shi mai yawan gaske ganin yadda ta koma. Hawaye ke gudu a fuskarsa, ya kasa yunƙurin komi sai kallon ta yake. Malam ya hanga ya fito daga wani gida ya nufo Maharan. Duƙawa ya ga yayi yana kallon su. Mahara ta miƙa wa Malam rogon da ke hannunta. Ya amsa ya sa a aljihu, sannan ya tattara hannuwan rigar shi ya duƙa ya sa hannu ya kinkimi Mahara ya shige da ita cikin gidan da ya fito. Mahir buɗe motar shi ya fita da sauri, jikin shi na rawa, ko gani baya yi sosai. Ya nufi ƙofar gidan da ya ga sun shiga. Sallama ya ƙofar gidan. Malam ya sauke Mahara sannan ya fito yana amsa sallamar yana haki. Yana fitowa suka yi ido huɗu da Mahir, wanda take ya gane sa. Cikin sakin fuska Malam ya ce, "Malam Mahir, kai ne baka yi fushi ba? Ni ne baba, na same ku lafiya?" Mahir ya amsa cike da tausayawa. "Shigo ciki, ba ka tsaya a waje ba." Cewan Malam yana masa iso cikin gida. Ba musu ya bi Malam ɗin inda ya samu Mahara kwance, mama na sa mata famfas sabida fitsari. Jiri ya ɗauke shi, da sauri ya dafa bango don ya kusan faɗuwa, tsabar kaɗuwa da ya da ganin Mahara tashi yanda ta koma tamkar ƙashi. Shimfiɗar da Malam ya masa ya zauna ya duƙar da kansa, ya kasa magana, in ban da kuka ba abin da yake. Mahara da ke kwance idonta ne ya sauka kan Mahir, shi ma an yi sa'a ita yake kallo, ai a tare suka fashe da kuka mai tsuma zuciya, kowa da abin da yake saƙawa. To ya za a yi Mahir?
Sai dai addu'a kawai, kuka baya magani. Ƙaddarar mu ce a haka, cewar Malam. Da ƙyar ya iya tsaida hawayen shi ya gaida Malam da mama, sannan ya buƙaci da su sanar da shi abin da ya same ta. Malam bai ɓoye masa komai ba ya faɗa mishi. Sosai ya ji tsanan Madan mai girma a zuciyar shi. Dubansa ya kai gun Mahara da ke kwance tana kallon shi, idanunta na zubar da ƙwalla. A tausase ya ce, "Khadija ta, ba za ki yi min magana in ji daɗi ba a raina, ko ba ki ji daɗin ganina ba ne?" Ya faɗi yana murmushi. Ya Mahir, Na rasa me zan ce maka ne. Ta faɗi cikin farin ciki da ba zai faɗi ba. Sabida Allah ya ara min rayuwa bai ɗauki raina ba har sai da na sake ganin ka. To ni ko yanzu alhamdulillahi, cewar Mahara tana kuka. Komi yayi tsanani sauƙi na nan tafe Mahara. Akwai dalilin da Ubangiji ya bar ki a raye. Don haka ki ci gaba da juriya, Allah na tare da ke, cewar Mahir yana murmushi. Mun samu saɓani a asibiti da ke. Ikon Allah bai ƙaddaro haɗuwanmu ba a lokacin ni ne likitan kansa da zan miki aiki, sai kuma ni ma aka kira ni aka sanar da ni rasuwar mahaifiyata. Shi sa ban tsaya ba kuma na koma lokacin ba kwanan. Na yi bincike na gano ke ce. Na tafi Kaduna, can ma ba nan, na haƙura na dawo Kano. Zuciyata cike da damuwa da tunanin yaushe zan ganki. Ashe ba da nisa ba ne Khadija, cewar Mahir yana kallon ta. Murmushi ta yi bata ce komi ba. Kallonsa ya kai gurin Malam ya ce, Baba, za ka amince a aura min Mahara a haka yadda take don ni ma in samu ladar jinyarta? Dukansu zancen nashi ya ba su mamaki. Murmushi Malam ya ce, da lafiya ba a baka ba yaro sai yanzu da ba wani namiji da zai so Mahara a yanda take za a baka, bacin ba wani amfani da za ta iya maka? Ka yi haƙuri a karo na biyu yaro, ba za mu iya baka ba. Zuciyar Mahara nake so da ɗabi'unta, kuma alhamdulillahi ban samu labarin su ma ba su da lafiya ba. Kyawun jiki da lafiyarta 'yan rakiya ne. Ina roƙonka a karo na biyu kar ka ƙara haramta min Mahara. Wallahi wannan karan zan iya mutuwa, cewar Mahir hawaye na biyowa idonsa. Ba hana ka zan yi ba yaro, amma ka bari ta samu lafiya ina ga zai fi, Malam ya bashi amsa. Gobe in Allah ya kai mu zan turo iyayena a ɗaura min aure da ita, in ya so ta zauna a gurin ku, in ta samu sauƙi sai ku bani. Cewar Mahir cikin magiya. Sai sun zo yaro, mun amince. Allah ya saka maka da alheri. Sanda kake wa ‘yata kai ma Allah ya baka mai maka. Cewar mama da sauri don ta fahimci Malam so yake wasa da damar da yawancin su ɗaya take zuwa ma bawa a rayuwarsa. Sosai Mahir ya ji daɗin maganar maman. Godiya ya sosai. Barin gurin mama ta yi don ta ga Malam na hararta. Malam miƙewa ya bi ta ɗaki shi ma. Mahir matsa kusa da Mahara ya yi ya ce, "Hey lady, yau ba za ki tashi ki zauna ba ki ga mijin naki ba? Ni ma in ga matata?" Ya faɗi yana ɗaga mata gira. Rintsa ido ta yi kawai sai ta fashe mishi da kuka. Tana girgiza kai tana faɗin, ni dai na dace da miji irin na nuna wa duniya, sai dai shi bai dace da ni ba. Ka aure ni ka ce ka auri wa? Ka dube ni fa ka gani, ta ƙarasa cikin kuka. Mahar, in kina wannan magana sai in ga kamar da can baya kin ɗauka ina son ki ne don kyawun da Allah ya baki. In haka ne kin fahimce ni wrong, ya faɗi a tausashe. Ba haka ba ne, kawai dai. Kawai dai me? Hey, kina ji na ko? Tashi zaune mai magana. Mahir ya katse ta. Ƙoƙarin miƙewa take amma ta kasa. Murmushi yake ce, dole ki tashi da kanki. An daina ɗaga ki daga yanzu. Murmushi ta yi a hankali ta ja ta miƙe zaune, jikinta sai rawa yake. "Yes, that's my girl," ya faɗi yana tafa mata. Tsintan kanta ta yi da ɗan yi masa dariya ita ma. Wani sanyi na ratsa zuciyarta. Khadija, kina ji na ko? A halin da kike ciki tabbas ba mai iya zama da ke sai wanda ke son ki. Ko iyayenki son ne yasa suke iya kulawa da ke. Ko da sun gaji, son ba zai bari su nuna ba. Ina son ki Mahara. Wallahi zan yi duk mai yiwuwa wajen ganin na dawo da farin ciki cikin rayuwarku baki ɗaya. Akwai a lot of challenges, amma insha Allahu komai zai wuce, ya faɗi cikin ƙarfafa mata gwiwa. Can cikin ɗakin kuwa, bayan Malam ya bi mama ɗaki, zama ya kan tabarma sannan ya ce, maman yara, me yasa kika yanke wannan hukuncin bayan kin fi kowa sanin halin da Mahara take ciki? Kar fa a zo ana da na sani. Ki tsaya a yi nazari, ba abin gaggawa ba ne. Malam, ko mutuwa Mahara ta yi a hannun Mahir, ni burina ya cika. A baya shirin da na yi da kawaici bai amfane ni da komi ba sai bala'i da na jefa rayuwarmu a ciki. Wannan karan malam na shirya fito na fito akan ingancin rayuwar 'yata. Ta faɗi cikin ƙunar rai don haushin malam ɗin take ji kamar ta rufe shi da duka. Kar fa zancen maman Mudan ya tabbata.
Ko dai kwaɗayin dushi kike yi yasa kike son bashi Mahara a halin da take ciki? Cewar malam yana kallon ta. A halin da muke ciki, in na yi kwaɗayin dukiyar tasu laifi ne? Waye baya son hutu? Me talaucin ya amfane mu da shi? Kana kallon yadda rashin kuɗi ya maida min da 'ya mabaraciya a titi? Duk sabida talauci? Kullum addu'a muke Allah ya bamu mafita. Shine mafitar ta zo kake so in bi bayan ka mu zubar? Malam, kai min bayani, ko dai kana tantama game da tabbacin Mahar ita ma 'yarka ce? Kai min bayani na ce, ta faɗi cikin tsananin kuka da ke nuna tsantsan ɓacin ran da ke cikin zuciyarta. Rungume ta malam yana shafa gadon bayanta. Tabbas yau ya yarda mai haƙuri in ya fushi abin baya kyau. Tunda suka yi aure bata taɓa ɗaga masa murya ba.